Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan rana mai albarka, ranar Juma'a, ya muna 21 ga watan Shawwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam ta 1444, wanda kuma insha Allah bayan dogon hutu da aka yi bayan wucewar watan Ramadan, abinda muka saba, mun saba da gabatar da hutu na sati 2, amma wannan lokacin sai ga mun daga shi har sati 3 saboda wasu uzura. Muna ba 'yan uwa haƙuri bisa ga wannan jinkiri da kuma nuna cikakkiyar godiya zuwa gare su irin yadda ake ta tuntuɓa. Akwai ma wanda sai sun zo masallacin sannan su bugo malam ga mun sun gaba a karatu. To muna ba da haƙuri bisa ga wannan. Insha Allah daga yanzu an buɗe darussa, kuma yadda gabatarwa ta gabata za a buɗe da wata muhadara. Wannan muhadarar takenta wasu daga cikin darussan Ramadana. Mun san cikin hudubobi malam ya sha ba mu darussan, amma za a ɗan yi tsokaci kan wasu, sannan kuma da ibadodin da ya kamata 'yan uwa su shagaltu da su a cikin sauran kwanakin da sun rage na wannan shekarar. Yanzu muna cikin shawar wata na 10, akwai Zulqa'da, akwai Zulhijja, da gare su shekarar ta kare. To insha Allah malam zai gabatar mana da abin da ya shafi darussa daga Ramadana da kuma wa'inda ibadodi ya kamata mu shagaltu da su a cikin kwanakin wannan shekarar da suka rage. Insha Allah malam zai gabatar da wannan muhadarar, sannan kuma zai gabatar da ita cikin kusan awa 1. Bayan an yi wannan, za mu ba 'yan uwa dama su yi tambayoyi a bada amsa. Muna da fatan darasin kila ɗauke mu awa da rabi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yi wa malam jagora, sannan mu kuma ya ba mu ikon kyakkyawan saurare da kuma aiki da darussan da malam zai gabatar da mu. Da fatan Allah ya malam jagora. Da ya ga masu gabatarwa sun zo, to shi kenan insha Allah. To malam zai ci gaba da darasi. Akramakallahu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda aka gabatar, muna gode ma Allah da wannan haɗuwa da muka yi a wannan masallaci na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu domin gabatar da abin da ya sauƙaƙa na wannan muhadara, wadda kuma ita ce mabuɗi ga ci gaba da gabatar da darussan da aka saba gabatarwa. Abubuwa Allah yana tsara abin shi wadda yake so. Watan babu wata shekara wadda bayan Ramadana muka samu gabatar da goron sallah wurare da yawa kamar waga shekara. Cikin ikon Allah, Ramadana da sati ɗaya muka je Ƙauran Namo da aka gabatar ma wasu 'yan uwa mata da sunan walima, kuma ya zama goron sallah. Ana nan kuma duk a cikin wannan sai aka je garin Maru, aka gabatar ma 'yan uwa maza goron sallah a nan masallaci na biyu na garin Maru. Sai aka je nan Awala, aka gabatar da goron sallah a wata makaranta ta matan aure. Sannan kuma sai aka hayyau dai a wannan rana aka je Mahuta, ga ta nan dai duk bisa ga hanya, aka samu aka gabatar da goron sallah. Sannan da baya sai aka samu aka je Hegin Ɗan Marke nan kusa da Tsahe, su ma duk mun yi masu alƙawalin goron sallah, aka je an ka gabatar. Sannan sai aka je makaranta Aisha ummin, aka je Samaru, yawwa, wadda a Samaru, makaranta Aisha, aka je aka gabatar da goron sallah. To sauran wurare kaga an samu ita ƙwarai da gaske. Kusan daga yin azumin Ramadana din sati guda sai an ka ci gaba. To sai wannan tahiya ta gilmo mana, to sai yanzu an ka zo a gabatar da wannan muhadara. Ita wannan muhadara insha Allah, kamar yadda an kai bayani, abinda za mu tattauna wajabcin mu ɗabbaka darussan da mun ka koya cikin azumin Ramadana, sannan da kuma dibin ina muke yanzu. A yanzu muna cikin sauran kwanukan Shawwal. Akwai ibada da ta rage, ibada azumi 6 na Shawwal, banda waɗanda aka bi bashin zakar kono. Kila akwai waɗanda aka bi bashi waɗanda suna da suka kiya da gangan. To sai kuma ibada hajji yanzu, wadda kuma aka cikinta a yanzu tun shigowar Shawwal An shiga farkon watan lokacin aikin hajji, ba da daɗewa ba a nan za a fara ɗauka alhazzai, illa dai ba a ji kamar da an ka saba ba in lokacin hajji ya yi ya kusanto, to shirye-shiryen da aka gudanarwa. To sannan sai mu yi magana akan ibadar layya, mu ƙara tsokaci don mun san dai an karantu ga ibadar layya, an yi darussa da yawa, kuma yanzu mun baccewa a bar maganar layya sai lokacin ya zo, saboda sai wasu su yi sakaci a wani lokaci su ce ai ba su samu dama ba. To yanzu sai a yi maganar layya tun akwai sauran lokaci, don a ƙara jawo hankalin 'yan uwa maza da mata game da ita wannan ibada. To ƙarshe sai mu rihe muhadarar nan da wasu ƙadayal mu'asira, wasu abubuwa da muke ciki na zamani, musamman mu dibi abin da ya faru wasu wurare inda za mu ji daɗi, kamar irin Yaman, abin da ya faru a yanzu, da kuma abin da ke faruwa Libya. To sai a dawo ga mummunan al'amari mai ban takaici wanda ya faru a daular Sudan. Sudan, mu zo mu dubi abin da ya faru a Sudan, ko kuma abin da ake ciki yanzu a halin Sudan, da kuma Falastinu a halin yanzu da ake ciki. To sai mu rihe da wani babban ƙalubale da a gabanmu, gaban duniyar musulmi, gaban masu kishin addini na duk duniya, zaɓen da za a yi ranar Lahadi a Turkiya. Zuwa yanzu a Turkiya ranar Lahadi, to Allah shi ya san wanda za a yi. Ko dai muminai su yi farin ciki, Allah sa haka, to ko kuma akasi, a koma baya, saboda kokuwa tana da ƙarfi. Za mu ga cewa wani shiri maƙiyan musulunci na duk duniya yanzu sun ka yi a wannan zaɓe na Turkiya. A lokacin da mu musulmi ba kula ba, wasu kuma ba su san waiko mi ake ciki, waiko Turkiya yanzu ya take ciki, waiko irin shugaban da sun ka samu, wai wani irin shugaba ne sun ka samu, wani irin canji ne Turkiya ta samu. To zaɓe za a yi ran Lahadi. Su dukkan masu sa ido sun ce to zaɓen Libya, zaɓen Turkiya da za a yi ranar Lahadi shi zai zama ko dai dalilin karya ƙudurin samar da daular musulunci ta duniya da an ka fara ganin alamomi, in Allah ya wata in ba a ci nasara ba, Allah tsare, to ko kuma ƙara ƙarfin musulunci da ci gaban musulunci idan wannan ɗan taliki Allah ya bashi ikon ya ci gaba. To wannan su ne abubuwan da za mu tattauna. Ina neman muwafaka daga Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na farko, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana zuwar Ramadana. Tun ana cewa saura wata kaza, saura mako kaza, saura sati kaza, saura kwana kaza, ana nan har an ka ce ran kaza dibin farin, har aka yi sanarwar ganin Ramadana, watan Ramadana. Muka shiga cikin azumin Ramadana, muka wayi gari muna 1 ga watan Ramadana. Wasu duk ba su kai wannan lokaci ba, wasu ma gobe za a cewa 1 ga watan Ramadana, ba su kai goben ba. Aka zo aka fara azumin Ramadana, wasu suka yi ta tafiya, wani ana 1 ga wata, wani ana 2 ga wata, har 10 ga wata, har 29 ga wata. Akwai waɗanda duk sun shiri an azumin ranar abba da kammalawa da su ba, wasu an kammala azumin da su ba a waye gari ranar Idi da su ba. A yi ta tahiya har Allah ya gwada mana yau ga mu muna 21 ga watan Shawwal, ko 21 ga watan Shawwal, 22 ko yau muna 22 ga watan Shawwal, daidai 12 ko daidai 12 ga watan 5. Kuma daga bakin kammala azumin nan zuwa yau, to kuma mutane da yawa Allah ya karɓe su. Za ka mace bana ana kammala azumi sai mace-mace aka yi ta mutuwa, kuma mutuwa iri-iri, haɗurra, ɗan ƙaramin ciwo na kwana guda, doguwar jinya, ga abubuwa nan dai, ga fitinoni, ga kashe-kashe, duk dai a bayan azumin Ramadana. Muna roƙo ga Allah, muna gode ma Allah, kuma muna roƙon shi abinda mun ka samu muka yi na gargari Allah karɓan mana, kurakuran da mun ka yi Allah ya mana. Ko shakka babu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama ta yi ƙoƙari. Ni dai cikin abin da na ga darasi bana na hili, sallar tarawihi. Dan na ga darasi na hili, domin a da in an fara tarawihi to kahin 10 sai ka ga masallatai na ramewa, sai ka ga an rage, sai kuma in an zo tahajjud. To amma cikin ikon Allah bana mu dai a wannan ɓangare mun ga abin mamaki, mu a wannan masallaci mun ga abin mamaki yadda mutane sun kai ta tururuwa, maza da mata, wanda duk mutumin da ya biyo sadda aka tashi tarawihi a masallacin nan zai tsammanci Juma'a ce an ka tashi, musamman yadda zai ga mata da yawa da maza an zo kuma an ka kare tarawihi.
To wannan abin gode ma Allah ne. Musulmi sun yi ƙoƙari wajen yin salloli cikin jam'i. Cikin darussan da aka so a koya a cikin Ramadana, yin sallah cikin jam'i. Ina ganin wasu sun yi sa'a har Ramadana ya ƙare ba su rasa jam'i guda ba. Kuma sa'a ta biyu, daga ƙarshen Ramadana har zuwa yau kuma sun ɗabbaka waɗannan darussa, ba su bari jam'i guda ya kucce masu ba. Za mu samu da yawa cikin waɗanda har yanzu kaga suna na akan sallah cikin jam'i, lizimtan masallaci, ribaɗi a cikin ɗakunan Allah. An saurari malamai sun gabatar da tafsirai ƙwarai da gaske a cikin wannan shekara. An gabatar da wa'azosa, watan bayanai sosai da sosai. Malamai sun iya ai ƙoƙarin su. Sannan su kuma waɗanda Allah ya hore ma arziki sun iya ƙoƙarin su wajen yaɗa tafsiran da malamai sun kai, sun biya kuɗaɗe. Sai ka isko wani kuɗin da yawa ma zai biya. Wasu tashoshin yaɗa labaran tsada gare su. In ka ɗauki kamar misali Sunna TV, wanda yake kuɗin yawa gare su, miliyoyi ne ba ɗan in aka ce awa guda, wasu kuma 100,000 kaza. To da nan da sauran wurare masu ɗaukar nauyin a yaɗa kalmar Allah gaskiya sun ɗauka ƙwarai. Mun samu faɗaɗuwar ci gaban da'awa a ko'ina, a kuma kowane ɓangarori an samu wannan niyya, kuma an samu sauƙin faɗa da juna da kacce nice da rigima wadda malamai aka sa. Don akwai lokacin da sadda za a gama Ramadana kamar za a kama yaƙi, kamar za a yaƙi. To dan abubuwan da an ka samu wasu ɓangarori kaɗan ne, an samu wasu ɓangarori, wasu al'amura da sun ka zo a cikin tafsiri. Ɓangaren jinƙai da ayyukan jinƙai, ko shakka babu an fuskanci Ramadana ana cikin mawuyacin hali, duk da dai bai kai kuma irin mawuyacin halin da ake. Don da a ce abin nan Ramadanan ya zo irin daidai yanzu, irin waɗanga watanni ko kuma kwanukan da ake, da abin ya ƙara tsanani, domin masu jiran su samu su taimaka, to ya zan su ba su samu ba. To ko da Ramadana ya zo al'umma na cikin tsanani, ga 'yan gudun hijira, ga mabukata, ga marayu. Ga wannan lokaci an samu koro mutane daga garuruwa da yawa. Amma cikin ikon Allah, kiran da aka yi, kiran da malamai sun kai, karanta ayoyin Allah na ciyarwa da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na falalar taimako da jinƙayi, to gaskiya falillahi alhamdu wal minna, al'umma annabi ta taimaka, an taimaka ma marayu. Inda ba a sa tsarin taimaka ma marayu ya faɗaɗa ba, mu fara da ita wannan jiha tamu ta Zamfara, da jarabawar da za a samu, tun da bana an samu matsala, ba a samu gabatar da abin da an ka saba gabatarwa ba na hukumar zakka da wakafi na ba da abinci da ciyar da yin sutura ga maraya wajen 40,000. To amma cikin ikon Allah, da yake al'umma annabi ta miƙa hannunta, an yi ciyarwa, an yi sutura, an ba marayu, sai ka ji masallatai da cibiyoyi an ba masalla, an ba da tallafi can maraya kaza, wanda yake bana ma zuwa ƙarshen Ramadana kasa haɗin rahoto ma mun ka yi na irin adadin marayan da an ka tallafa ma da mabukaci da ɗan gudun hijira da uwayen marayu a cikin masallaci da gehen masallaci da kwamitotan da muke da su, wanda yake yanzu ne sakataren masallaci ma yaka ta ƙoƙarin haɗa rahotanni. Sannan mutane sun kawo gudunmawa ta abinci, kuma bana mun ga wani nau'in gudunmawar da ba mu taɓa samun ma nau'in irin ta ba, domin a ce akwai wata gudunmawa da aka yi gab da azumin na ƙarewa. Wasu bayan Allah sai suka kawo abinci, sai suka ce to wanda duk ya zo ya koka bai samu abin da zai ci ba a wannan lokaci, a auna, su ne za a raba ma wannan abinci da waɗanda an ka gane ba su samu ba. Aka yi daidai lokacin sallah ɗin nan aka yi rabon irin wannan, wanda an samu jin daɗi ƙwarai da gaske. To ƙarin wani abin da an kai bana, wanda da duk shekara sadda aka kammala azumin Ramadana, mu dai a nan duk abin da an ka samu an rabe. To sai mun ka samu wani bawan Allah, shi kuma ƙoƙarin da ya yi mana, sai ya kawo wani nau'in abinci, ya ce malam, bayan sallah ɗin nan tana yaba wasu nauyi in an gama canya abin sallah, to ga wannan shinkafa da gero da dawa. Ita ba cewa a ɗauko a raba ba, ya sanya da ƙofar gidana take, bayan Allah waɗanda za su zo su ci abinci suka biɗa, ya sanya da nan masallaci, to duk wanda ya zo a auna a bashi, amma bai ce a auna a kai ma wani ba. Cikin ikon Allah ko aka yi ta tanadin wannan, wanda duk ya zo ya koka a ɗauka a bashi. Abincin nan nashi bai ƙare gaba ɗaya ba sai 18 ga watan Shawwal ya zama cewa ya ƙare, babu sauran tiya ko guda.
To irin wannan abin da muka kalla, ashe in dai wurare daban-daban za a hito da hanyoyi na tallafa ma mutane, to alhamdulillah. Haka ma ɓangaren lahiya, irin tallafin da aka samu na asusu, wani bawan Allah da ka ba da asusun lahiya, an samu 'yan matsalolin rashin lahiya da bayan sallah. Ka san duk an kai azumi za a samu wannan niyya. To haka shi ma duk mutanen da ka zowa biɗan magani, irin ɗan abubuwa na kaɗan, shi asusun shi abin da yake abin da bai wuce wuri ba. To kuma gaskiya shi ma nashi har ya ƙare, an ji daɗin irin wannan niyya. To duk an gama wannan niyya, marayu suna nan, 'yan gudun hijira suna nan, mabukata suna nan. Yau akwai jarabawar da wani ma halin da yake ciki ya wuce ɗan gudun hijira. To ko yanzu bai kamata al'ummar musulmi ta ce idan azumin Ramadana ya wuce ba, ba za a yi ayyukan jinƙai ba, ba za a taimaka ba. Ba za mu tuna, ba za mu manta da 'yan uwa waɗanda suka hitar da zakka da sauransu, duk irin waɗannan lokuta wanda an kai ta raba ma mutane, wanda ita kanta ta taimaka ma al'umma, ta taimaka ma al'umma, an samu tallafi, an samu taimaka ma al'umma, wanda masallaci ko kwamitin gudanar da tafsirai da sauransu, godiyar da ya ma Allah bai damu da sadakar da aka tarawa misali mi an ka samu ba, a ɓangaren sadakokin da aka cewa an samu a dukkan wuraren da an ka yi tafsiri na bana, a wanda a ƙarƙashin mu nan wajen 10 wani abu, to ba a kai ɗai ba bisa, ba a kai 1 bisa 10 abin da an ka saba ba. To amma ai gudunmawar nan da tallafin nan ne, me ya faru? An baibai wa mutane. Ai fa lillahi alhamdu wal minna, tunda an yi ta kira a taimaka ma masu duk wuraren da aka tafsiri na mata da nami, sai da an ka raba ma yan gudun hijira da marayu da mabukata. Wannan abin godiya ne, abin jin daɗi ne. To abin da a gaban mu ya ku yan uwa, ta wannan ɓangare na ciyarwa da tallafa ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana da buƙata ƙwarai kuma da gaske, musamman irin waɗannan lokuta da ake ciki. Jarabawa ce, Allah ya jarabci al'umma, musamman ɓangaren ma'aikata, wanda an samu jarabawa ta jinkirin samun albashi, wanda in an samu irin wannan jarabawa dole wani ɗauki nau'i na kasuwanci ya samu jarabawa. Inda aka gane an samu jarabawa, matsalar da mutum zai zo masallaci mabukaci ya nema ta ₦1000 ga al'umma, ya waye gari bai samu ba. Mutane na son yin ba su da kuɗi. Wannan duk yana daga cikin nau'o'an jarabawa. Inna ma'al usri yusra, duk tsanani yana tare da sauƙi. Allah ya faɗi yusraini, Allah ya faɗi usuru guda. To baya da za a yi usuru guda, tsanani guda ya rinjayi sauƙi biyu. Da izinin Allah sauƙin nan zai zo, jarabawar da al'umma take za ta kau, kuma Allah zai ba al'umma Annabi mahita. Duk cikin azumi da zuwa ƙarshen azumi ya har zuwa yanzu an samu matsaloli, ko matsalar ruwan sha da al'umma ta shiga ciki, an san jarabawa ce. Matsalar wutar lantarki jarabawa ce. To ba a magana ma da wasu unguwanni irin wannan unguwanmu inda masallaci yake ciki da sauransu. To ita kwana da kwanuka ma da aka je tarsoma ɗin, an ka je an ka tsoce mai ɗin, wasu sun ka tsoce mai na tarsoma baki ɗaya, an ka kwashe mai. Yau a unguwan nan shekaru da kwana nawa, wanda yanzu masallaci duk an ka kunna dai injin ne, mai ne an ka sayi duk an ka kunna. Shi yasa shi asusun masallaci ana gama ana samun waga jarabawa sai ya yi ƙasa baki ɗaya, wanda kuma halin da al'umma duk dai ake. To wannan ba nan ɗaya ne an kai wannan ba, akwai unguwanni wanda an samu matsala. Inda ba irin mu ba ne, da wasu ƙasashe ne, tun da harka ce ta kasuwanci ana samun matsala ana gyarawa. To mu kuma ba a kai can ba. Na an taɓa wata rana muna Makka nan kusa da ofis ɗin Zamfara na nan, wancan babban ofis ɗin nan ne, sai wuta ta kama tarsoma, za mu masallaci. Na daidai wurin kashin wuta, abin mamaki, har da jirgi ya zo, motoci duk sun zagaye kafin dai wutar ta kai ko ina an ka kashe. To ni muna cewa to yau ko masaukin akwai hawa tara, akwai mai yau ko ya za a yi? Sai muka yi masallaci, mun dai ga daɗa ana gyara. Ko da muka dawowa masallaci, ko da muka kawo wurin nan, wai har an cire tarasoma, har an zo da wata girman tarasoma, sai da an ka zo da na'ura mai ɗaukar ta, mai ɗaukar ta. Kuna na malaka kusan shekarar da an kai wannan, aka zo an ka ɗauka, wai har an kafa, har an dasa, har an share wurin, har waya taransoma an gyara. Wai ko da muka da wuta wadda muka kokanta wayo ya za a yi kai an gama. To Allah sa mu kai can ne. To mu ko da ya za a yi? Al'umma aka biɗa yanzu ta waɗanga unguwanni su haɗa kuɗaɗen, an azama kowane ɓangare, ga kuma al'umma halin da take ciki.
To duka dai jarabawa ce irin waɗannan abubuwa, wahalar ruwa, akwai tausayi irin halin da ake ciki, don duk sanda an ka samu matsalar wuta dole a samu matsalar ruwa. To duk an samu irin waɗannan jarabawoyi da sauransu. Sai ka yi mamaki a irin a cikin wannan sati da ya shuɗe da mun ka tai Maraɗi, sai na yi ta mamaki kwanan nan uku da mun kai ko minti guda ba a ɗauke wuta ba, sannan kuma ruwa ga su kwana uku ba ɗauke ba ko minti guda, kuma ga ruwa. Ce to Allah ka sa Najeriya ta koma kamar Nijar. Ni addu'ar da ni kenan ne mu koma kamar can ne raɗa. Mu da muka abin nan ne, mu da aka yan masa wuta amma sun tanada. To sai dai inda sun ka bambanta ba a ɓannan ruwa, wutan ma ba a ɓanna, ba a ɓannan wutan, ba a ɓannan ruwa. Wutar su ko guga ba su yarda sai dai manyan wurare. Sannan ruwa da kayi wasa da su kana ganin an zo ba a wasa da ruwa. Mu ko ka ce mu da mutum babban mutum na iya ganin wanho yana zuba ya wuce, duk unguwa su ƙyale wanho yana zuba, abin da za su haɗa naira 3,000 su samu kan wanho su saye, suna kallo ruwan su ce yayi da sauransu. To mu kaga irin halin abubuwan namu kenan ne, dukkan diba mu ko ina akwai matsala. Wutan ma ana iya almubazzaranci da ita, a kashe a ƙi, a kashe shi kenan, ba a kashe wutan ba. Akwai wani hotel a Misira, wai mancewa mun kai muka hita ba mu kashe, sai da an ka buga waya an ka ce a dawo, an ka ce a dawo an bar wuta, wai ashe da can sun lura da ba a kashe wuta ba, ba a rihe ba. To sai yan uwa ibada, an gabatar da ibadar zakka kono. Abinda ya sa mun kai ta kira ga zakka kono don ana wasa da ita. Cikin wa'azin bana mun yi ta kira ga sha'anin zakka kono. Sannan in an lura ko a wurin rihe tafsirai bana, ni a tafsirin ƙofar Yarima da nanan don na yi kira ga abu guda na gyara zamantakewa iyali, gyara zamantakewa tsakanin iyali. To ni dai ban sani ba, wasu ɓangarori in dai an ci nasara, to tsakani da Allah wasu wannan rikicin iyali ni dai ba a dai ci nasara ba da yawa. Ina rantsuwa da Allah daga bakin sadda an karihe azumin Ramadana zuwa yanzu rayuwata ban taɓa wahala ba akan zaman matsalar iyali da sulhin rikicin gidaje da sauransu kamar wanga lokaci. Gurin ni na matsu a koma karatu yayi sauƙi gare ni, ba hutu, na aza hutun a na tsawace wasu rubuce-rubuce da wasu nazarci, wallahi duk ban samu ba. Har 11 na dare ta kai. Kuma mun rihe tafsiri ran jajibir, na dan zauna wani wuri da daddaren jajibir ɗin nan sadda aka magana sha'anin wata da sauransu da komi, to da rikicin iyali ga wani an yi faɗa kaca-kaca. Yau wagga a ce an sake ta da Bauchi take. Akwai matar da ta zo la haula wala hawla quwwa, kuma kiran miji an kai farko ki zuwa, sai da an ka bi wata hanya. Bauchi ya auro ta, bata san kowa ba nan ne, kuma ya sake ta, kuma ya kore, ya kulla wuri, kuma ya kore ta, kuma ba ta da kuɗin mota. To na yi kiran gyara maslaha gidaje, an yi ta jawo hankali a wurin tafsiran mata da sauransu a samu zaman lahiya. Shin samun zaman lahiya tsakanin ma'aurata bin umarnin Allah ne? Ku magidanta da Allah ya ce mana wa ashiruhunna bil ma'rufi, ku yi zama da matan ku zama mai kyau, da kuma cewa da Allah ya manuhu aure waje alabainakum mawaddatan wa rahma. Allah ya sanya soyayya da rahma tsakaninku. To amma ina fitinonin ga sunan kullun tashi suka yi. To wannan gaskiya akwai matsala ƙwarai da gaske. To har yanzu kuma matsaloli na fitina da gaba, duk da azumi an ce a bar gaba, amma dai wasu ba su bari ba. Duk da cewa cikin azumi an ce a nisanci gaba, mun yi sa'a cikin wannan lokaci littafin da mun kai magana akan illolin gaba, to mun samu wani bawan Allah gaskiya ya yi ƙoƙari ya buga shi, yanzu an raba shi, ya buga na Larabci daban Fatahul Basair, ya zo ya buga na Hausa daban, watan illolin gaba a shari'ar musulunci. Mun yi sa'a abin nan shi ma na Alkur'ani da mun kai kira na Alkur'ani, na girmama Alkur'ani mai girma, shi ma dai mun samu wani bawan Allah ya buga, Alhaji Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, ya buga waɗanga littattafai da waɗancan na Alkur'ani, su ne abba iso da su ba, shi na Alkur'ani da na Larabci da na Hausa da na Turanci. Shi kuma wanga maimakon da haɗe yake sai an ka rabe, an kaga in na Larabci mutum yaka iya karanta shi, shi zai samu, in na Hausa yaka iya karantawa shi. To wannan dai duka dan a magance irin waɗannan matsaloli da kuma yaɗa su fitinoni da rikici-rikici tsakanin ma'aurata. Cikin abubuwan da muke yanzu, duk wanda Allah ya taimaka ya hitar da zakka kono shikenan, wanda ranar sallah bai da ita kuma bai da abincin wansa hake ta faɗi. Amma wanda zakka kono ta faɗuwa gare shi, sai wanda an kawaye gari ranar Idi bai da abincin yini biyu. Wallahi duk mutumin da ranar sallah yana da abincin yini biyu, da ran sallah da wansa haken sallah, Ya ƙi hitar da kono, to Allah yana biyar shi kuma shi kenan. Zakka kono farilla ce, ba mustahabi bace, ba sunna bace, farilla ce. Gabanmu yanzu akwai ibada azumi 6 na Shawwal wanda Allah ya ba dama. An ce masu azumi 6 na Shawwal, an ka ba da kwanan 30 gaba ɗai dan mutum ya yi ƙoƙari, in bai samu yi farko ba ya yi tsakiya, ko yanzu dai akwai sauran kwana 7 ko 8. Kila kaga in mutum yana biya shikenan yana iya yi yanzu. Kuma ba a ce dole sai an jera su ba, amma dai a matsayin mustahabbi ne, sunna ne, ba za ka cilasta ma iyalanka ba, sai dai ka kwadaitar da su. Ba za ka yi alfahari ba, ba za ka yi labari ba, ba za ka mai da abin kamar wani idi ba, ko a mai da wani shan misali hitowa za a yi kamar yadda aka yi ga Ramadana haka za a yi, to ba za a yi haka nan ne ba. Sai ibada hajji. Allah ya gwada mana wannan shekara za a yi hajji, kuma alhazai da yawa an buɗe, domin umrar da an kai a wannan shekara an yi shekaru da yawa ba a taɓa umra irin ta ba. Allahu akbar. Al'umma annabi suna da shauƙin wannan wuri. Ku duba yadda an ka buɗe duk halin da ake ciki, amma ku duba yadda mutane sun kai ta tururuwa, suka yi ta tururuwa, suka ta sama wannan ɗaki. Kuma cikin dalilan da ya sa mutane suka yi tururuwa ga hajjin a halin yanzu, hajji ya kai kusan miliyan 3, ya kai kusan miliyan 3, wani kila ma ya zama aksar fiye da ma miliyan 3, saboda matsalolin canjin kuɗinmu da kuma rikicin gana Sudan yanzu abin da ya jawo. To duka dai yana daga cikin wannan. To amma dai ana na ana ta shirye-shirye, ba mu tsammanin insha Allah a samu matsala, sai dai ta irin sigar yadda an ka saba karantarwa ka irin wannan lokaci da sauransu. To duk dai an samu jarabawa. Muna roƙo ga Allah ya gwada mana dai an yi shi lafiya kamar yadda an ka saba, ya gwada mana wannan shekara dubban dubatan mutane daga Najeriya su tafi su yi ibada hajji da sauran al'ummomi. Duk kangi da an ka sa da hata da na shekaru duk an kawar da shi, irin kangi na shekaru da an ka sa wanda ya wuce shekara kaza bai zuwa. Don kun san bara mu yi mamaki, munan Najeriya an ka ce wanda ya wuce shekara 60 bai zuwa aikin hajji. Ko da mun ka tai muka yi ta ganin tsofaffi da ɗan 100 da ɗan 90 da ɗan 80, sai mamaki ya kama. Har muka fara tambaya me ya kawo wannan. To sai dai zan dokan nan dai mu ne nan, amma su can babu, duk wanda ya je hajji baya cewa ya ga bambanci tsofaffi a wajen sha'anin. To yanzu dai an cire wannan, kila lalura ta sa aka yi irin wannan niyya. Sannan hatta da cewa wanda ya taba zuwa duk ba a sa wannan ba yanzu. To wannan dai alhamdulillahi, Allah gwada mana a yi hajji lafiya a ƙare lafiya. Sai ibadar layya. Yanzu gabanmu akwai ibadar layya. Wannan ibada ta layya muhimmiyar ibada ce, mai ƙarfi ce. Kun san mun saba ma gabatar da muhabara lokaci bayan lokaci. Ya kamata a dawo ga kasusuwan nan, a yi a diba su, a saurare su. Ba shi ba, hata da rubutun da mun kai akan ita ibadar wanda har yanzu ba a samu a buga shi ba, ibadar layya, wata matsayin layya da hukunce-hukuncenta a shari'ar musulunci da wasu matsaloli na zamani waɗanda sun ka shigo, wanda shi ɗaya ka sa a yi rubutu dibin wasu abubuwa da zamani waɗanda suke shigowa. Ai duk cikin babobanmu na ibadodi akwai babin layya, tun Izziya, Risala, Askari, Muhtasar, in ka ɗauko littafan hadisi. Amma mi ka sa mutum a zamani a yi wani rubutu, sai a kalli wasu matsaloli da sun ka biyo a irin wannan zamani ɗin, sai a kalle su, a kalli menene mutane. Kaga a muƙaddimar wannan sai an ka kalli cewa ta hanyar wannan ibada mai girma ta layya, mun kalli akwai sakkaci da yawa wanda ya kamata ya layya ya ƙi, a yayin da ana samun wuce wuri ga wani bai da abin layyar ya ce don ga a ce ko makwabci ne ko maƙiyin shi ya ce bai yi layya ba, to ko da ƙwace ko da sata sai ya yi layya. Sannan ana samun musulmi na da hali amma ya ƙi layya, mai albashi ne, ma'aikaci ne mai albashi, ƙwaƙwaran albashi, amma ya ƙi layya li'annahu lam yatazawwaj, wai bai aure ba, wai shi tuzuru ne, babu layya gare shi. Wanda mu da wuya da wuya, don akwai wani yaro bara da aka yi wannan muhadara da aka yi, ya ce malam na yi kuskure, NNPC ne ka aiki, wallahi ya waɗa albashi ne, ya ce amma bai taɓa layya ba saboda bai aure ba. Shi ya ɗauki gaskiya sai an yi aure, sai ya karanta abin nan. To amma daga wannan lokaci, sannan bara mun yi nasara, an samu wata budurwa ba ta yi aure ba, ma'aikaciyar lahiya, ta yi layya. Amma gaskiya sai da an ka zauna da uwayenta, don uwayen suka ce ba su yadda ba. To ka ga ai ci gaba ne, eh? Kaga wannan ta tunatar da wani abu da ya taɓa faruwa a ɗan Fodiyo, watan wajejen shekara 30 da wani abu. Wani ɗalibi ne mai ji da aikatawa, ɗalibi ne da an ka faɗi layya sai ya tuna cewa to shi dai abin da ya ka samu tsakanin scholarship da abin da baban shi ya ka bashi da menene, yana da damar layya. Ya zo ya yi wannan layya, an kai ta mamaki, Ɗalibi a makaɗan makaranta ya je ya sayo dabba nan ya yanka, aka ƙirƙira, an ka gasa, aka raba ma ɗalibai. To mun lura da gaskiya akwai sakkaci ga wanda bai aure ba, ko ga budurwa ko ga bazawara, ko kuma wani abin da ya hana shi layya, baban shi zai yanka sa da rago, to shi yana da hali sai ga to mi zan yi, gidanmu akwai nama, ya aza nama aka buƙata kawai. Ko kuma mace ta ce to ni mi zan yi, mijina yana layya, yana layya da sa da rago, to ni a'a, ke bi naki bunsuru, in bunsuru zaki yanka. Ko kuma daga cikin abin da yaka kawo layya baya, alfahari, dole sai babbar dabba. A'a, abin da an ka ce in ba ka iya kaza ka yi kaza, in ba ka iya kaza, har zuwa bunsuru, har zuwa akuya. To ina mafari in dai ta kai yau in kai yanka bunsurun da ya kai shekara 1, to ka yi ibadar layya. Akuyar da ta kai shekara 1. Sannan mun lura da wani al'amari da yawa sun hihita al'adar jajibir bisa ga layya. Kun ga wanga lokaci don mun kai wannan tsokaci. Ko zakka konon ga da wasu sun ce ba su iya ba, gaskiya ba ne. Wani wanda ya ce bai da abin zakka kono, amma ya sai naman 5,000 ya yi jajibir, wani har na 10,000 ya yi jajibir. To wani yanzu ga yawan iyalin shi jajibir ɗin shi tana cin 20,000 ko? Jama'a yanzu ana samun akwai tunkiyar 20,000 mai yan wata 6, 20,000 sai dai akuya. To ana samun akuya. Kaga in za ka kashe 20,000 a wurin jajibir da cefanen jajibir ɗin, to sai ka ce ma iyali to ku zanna mu yi wa ibada ta layya, mu sai manja da magin da za mu yi abinci a yi miya, amma mu yi ibadar layya. Kaga jajibir al'ada ce, ita ko layya ga matsayinta. Ko kuma wani ya ce a'a ba zai yi layya ba tunda bai ba uwayen shi ba. A'a, kamar hajji ce, yau Allah ya baka kuɗin hajji, babanka bai tai ba, innaka bata tai ba, kai Allah ya dora ma. Allah ya baka abin layya, babanka bai da, innaka ba ta da, to kai kai layya. Ko kuma mace ta ce sai ta ba mijinta, ko kuma alfahari ya hana shi yin layya. To duk mun lura da irin waɗannan abubuwa, don haka muna kira ga al'umma a kula da wannan ibada ta layya. Kuma kiran da za mu yi ma al'umma ya zama cewa an kula da ƙa'idodinta. Insha Allahu idan mun ka samu wannan littafi mun ka hitar da shi, wata mun kakkasa abubuwan min ƙibali daba ɗai, dabbar da za ka yi layya sai da an ka rattaba abubuwa wajen 30. Ita dabbar layya miya allaka da ita na hukumce hukumce, to sai da mun ka ita kai da abubuwa 30. Sannan min ƙibalil mudahi, shi mai layya ɗin, to ana lura da matsala 19 a wajen shi, shi wanda zai yi layya ɗin nan niya. To haka mun ka kakkasa abubuwan, ɓangaren yanka me za a kula da shi, ɓangaren yin kaza. To sannan abinda za mu ƙara kira ga 'yan uwa, wata wani al'ada wadda kuma tana ɓata maka layya. Ka yi layya amma ka kasa kulawa da hukuncin wurin yanka ta da wurin hedewa da wurin kawa. 'Yan uwa, ittifaƙin malamai ba wai saɓani ba ne, ba mazhaba ba, a'a duk mazhabobin nan huɗu, da layya da suna, da layya da suna da hadaya, ba a biyan jingan mai yanka da mai hiɗa, kai hatta da yaron da ka riko wanda aka cire wani ɗan tumbi ana bashi, da mai kawa, to ba da mai tatsa, ba a biya cikin nama. Suna wanga da aka tayi kawai, amma ba ka kula da dokar shari'a, sai dai ka biya da kuɗin aljihunka. Kaga sai an lura da wannan ne. Ka yi layya amma mai yanka ya cire haƙƙin shi, an cire ma 'yan riko nasu, an cire ma kaza nasu, shikenan ka ɓata al'amarinka, ba a biya gaba ɗai. Sai dai in ka so ka ba mutum sadakar naman ka bashi, amma dai ba a biya cikin naman. To ya za ka yi layya ka kasa tsayawa? In dai khairul bariya alaihi salatu wassalamu ga hada yadda zai yi, tsayawa ya yanke raƙumi 60, ya soke raƙumi 60 da kanshi, sannan ya ba da saura 40 a soke mashi, 100 ya yanka ga umra, wata abin nan umratul qala'i, abin nan ne a lokacin da ya hajjin bankwana, 100 ya yanka. To ya kamata a kula da irin waɗannan hukumce-hukumce da duk sauran hukumce-hukumce da aiboba da illola, wanda duk in kun ɗauko waccan muhabara duk mun yi magana, kuma in kun duba duk cikin littattafai in kun ɗauko za ku ga an faɗi illola. Cikin illa guda ina jawo hankalin 'yan uwa masu layya, mafi yawa masu yanka maraƙi ba ya layya. Allah jika Alhaji Isa cika wuri, bara gab da layya kafin a tai hajji na je mun ka zauna da shi muna tattaunawa akan magana, yaka tabbatar da cewa to ga yanzu ya faɗi adadin kuɗin da duk wanda ya ce maka ya yanka maraƙin kaza to bai cika shekarun nan ba. Saboda shi kuma maraƙi ya kasan akuya da bunsuru sai sun kai shekara guda, tunkiya da akuya Da rago sai sun kai wata 6 zuwa sama. To shi ko sa sai ya kai mi? Sai ya shekara 2. In kai yanka sa ɗan shekara guda ɗan maraƙi bai yi ba, komi girman shi. To har dai wani zai yanka sa da rago, amma gaskiya rago an na layya sa dai na nama ne, nama dai ne ya ci. To muna kira ga a yi shirin layya tun yanzu, a yi raƙumi shi kuma sai ya shekara 4 shi raƙumi. To a yi shirin layya tun yanzu, gada a yanke ƙauna. Albashoshin da za a ansa tun da ai za a yi ariyas a biya ma'aikata, ariyas na nan ta yi. An fahimta? To ai wata ai ga ariyas ɗin nan dai duk ma'aikaci insha Allah yana da damar ya samu yayi layya. Eh? Bashi. To amma ai cewa an kai shi ma'aikaci yana an san bashi yayi layya in yana da manduha, sai dai an san albashin yayi karamci da tsada dai da sauransu. To a dai ƙoƙari, iya ƙoƙari a ga cewa an yi. To abu na ƙarshe yan uwa, banda wannan falillahi alhamdu wal minna, cikin qadaya nal mu'asira mun ji daɗi ƙwarai samun sassauci da an kai ga rikicin Yaman. Ƙaliyar Yaman jama'a, an zubar da rayuwa wannan, an kashe mutane, an lahanta al'umma. Wannan yaƙi da an kai shekara nawa ana yin shi, an daɗe, an tsammanci wata 6 za a ƙare. Rikici ne tsakanin maɓangarori guda biyu, amma wasu ƙasashe guda biyu su ne adda hannu cikin rikicin. Ɓangaren 'yan Hausi na Iran da Rasha su ne ka ɗaure musu. Ɓangaren su kuma gwamnatin ita Yaman, Saudiya da wasu ƙasashen Turai. Haka an kai wannan rikici. To da Allah ya tashi kawo sassaucin rikicin, Allah ya ce wasu sulhu khairun, sai an ka ce kai a daidai teburin shawara, wanda yaƙin nan yayi nauyi. Yan Husina sun yi ƙarhin da har sun karɓe babban birnin Yaman ɗin, shekara da shekaru ga hannunsu yake. Rabin ƙasa na ga hannunsu, rabi na ga gwamnatin da duniya ta yarda da ita, amma ita gwamnatin su duniya ba ta yarda da ita ba. Su wane ne yan Hausina? Wani ɓangare ne na Shi'a, amma su ba Shi'a Imamiyya ba ce, su ba Shi'a Imamiyya ba ne, amma ɓangare ne na Shi'a, suna da alaƙa da Shi'a Zaidiyya. Da yake Yaman akwai ƙungiyoyin nan ne Shi'a Zaidiyya da sauransu, Imamiyya ma kaɗan ne a cikin Yaman. To haka an kai wannan rikici. To da Allah ya tashi kawo sauƙi, sai shugabannin yaƙin suka yarda da cewa a sassauta, a fara aje yaƙin, a fara huduna aje yaƙi. To daga aje yaƙin nan an ka fara mutane masu ciwar wata da gyara harkar asibitota. To a kwana a tashi yanzu da Allah ya tashi kawo maslaha ma duk gaba ɗaya. Don yaƙin wa ba don tsarin Allah ba, saura kaɗan ya wuce Yaman ya kai ya haddasa yaƙi tsakanin Saudiya da Iran kai tsaye, saura kaɗan. Kuma an ji jiki, kuma kowa ya ji jiki da wannan yaƙi, an kashe kuɗi, kuma kowa ya gaji. To yanzu sai ga sulhi akai tsakanin yau Iran da Saudiya daɗa. Yanzu shugabannin sulhi suka yi. Yanzu yau an waye gari za a buɗe ofishin jekadanci. Shekara da shekaru babu alaƙar jekadanci tsakanin Iran da Saudiya. Yanzu suna nan suna sulhi. Yanzu an zauna wuri guda, shugaban Iran ya tahi, shugaban mai jiran gado yanzu wannan kun ga insha Allah za a kai ƙarshen matsalar ita wannan matsala ta ina za a kai ƙarshen matsalar Yaman. Wannan zubar da jini, a zo a taru su yi gwamnatin haɗin kai, a ci gaba da tahiyawa, a samu sassauci, jini ya basu ba a waɗannan bayan Allah. Matsalar Libya, magana walwale ta har yanzu ba a san mahita ba, saboda a yi zaɓen yaƙi yawwa. Shi ma rikicin Libya wannan ya ɗauka ƙasashe da yawa suna da hannu ciki. Misira tana da nata hannu, Turkiya tana da nata ɓangarori kaza, su ma Turawan. Saboda abinda aka yanzu, duk ƙasar da Amerika take a ɓangare, to ita ko Rasha sai ta zo ta mara baya, kamar yadda Rasha da Iran suka hana kifar da gwamnatin Suriya. Gwamnatin Suriya ta musulunci ce, ta ba'as ce. To amma suka tarayyar Turai, ai kaga yanzu sun hana Rasha ta kifar da gwamnatin Ukraine. Wannan su a siyasar su. In dai Rasha yanzu dole yanzu ɗayan biyu, ko ka zama tare da Rasha ko ka zama tare da tarayyar Amerika da tarayyar Turai. To amma ƙasar da ta goyi baya, yanzu yau Amerika tana son ta je irin su Cuba ta mamaye Cuba. Me zai hana ta mamaye Cuba? China da Rasha ba za su bari ba. Yanzu ba wannan ƙasa, wannan yaƙi, Rasha kwanukan da ta tsammanci za ta ƙara yaƙin nan, kamar yadda sadda Saudiya ta shiga yaƙin Yaman, ɗan lokaci an kai sai zan cewa ba a samu dama ba saboda su ka kawo musu makamai. To yanzu Libya haka aka yi, ɓangarori daban-daban inda aka kawo makamai. Muna roƙo ga Allah ya gwada mana ita ma wannan fitina an samu kawo ƙarshen ta. To ana cikin haka sai ga ƙazamar fitina ta Sudan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yadda kun ka san rosa Libya ya kawo tashin hankali a duk Afirka, to shi ko rosa Sudan ya kawo koma baya ga Afirka. Sudan ita ɗaya ce ƙasa mai makwabtaka da iyakoki takwas, ƙasashe takwas. Sudan ita ɗaya ce ƙasa mai karɓar 'yan gudun hijira. In ba ma baya-bayan nan ba, a lokacin kuwa duk wani mutum wanda Turawa sun ka tsine ma, sun ka la'ane shi, Sudan ta yadda. Shin ko kun san ko Usama bin Laden lokacin na ina na karɓe, sadda an ka kore shi, ina sun ka karɓe shi? Sudan. Sai dai da ƙura ta kai bango suka fitar da shi ya koma Afghanistan. Bi ma'ana dai su sun daɗe da malaman addini da aka kora da 'yan gudun hijira. Yanzu 'yan gudun hijirar Suriya, ƙasashen Laraba, babu waɗanda sun ka ɗauki abin da Sudan ta ɗauka. Sannan ba ka magana 'yan gudun hijiranmu nan, sadda Tura sun ka ci daular Ɗan Fodiyo, dubban dubata 'yan gudun hijiranmu da sun ka hita, ina sun ka je? Wanda shi ya haifar da yanzu Sudan, mutum wanga wanda za a cewa Hausa wanda a Sudan sun yi miliyan nawa, Filanin da a Sudan, wanda kwanaki ma sai da an ka haddasa wani faɗa mara kyau tsakanin Hausawa da su wata ƙabila, Allah ya sa dai an ka kwantar da wannan. Muna da miliyoyin mutane waɗanda su 'yan ƙasa ne, ba su ne aka magana a koro ba, su ba su koruwa, gida ne. Dan in wuri ya zama maka gida, ba magana korarka daga ciki. Ai an fahimta? A'a, ya dai za a kai magana kora, ba magana korarka, gida ne gare ka. To su ba wasu ne aka korowa ba, su 'yan gida ne. A'a, baƙi, ɗaliban ilimi, masu kasuwanci, masu zuwa ci rani da sauransu. To yanzu su ne wannan musiba ta faɗa ma wannan ƙasa, kuma dalilin siyasa da rikicin siyasa da maganar mulki da kuma shigan ƙasashen waje. To amma yanzu dai akwai maslahar da don in ba don wannan maslaha ba, da ƙasar nan an yi mutuwar da ba a san ma inda za a yi irin ta ba, saboda yaƙi ne sun kai na hauka, gaskiya hauka ma, yaƙin hauka sun kai tsakanin ɓangaren sojojin ƙasa da ɓangaren sojojin Da'amu Sare na wa'annan mutane. Kuma me ya kawo daga hamɓarar da shi wancan shugaban ga abin da ya zo biyo baya. To muna roƙo ga Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina, amma dai wallahi mun yi hasara. Najeriya ta yi hasara. Mutum nawa ya je karatu a Sudan? Ai inda an ka hito jama'a, Sudan ita an malaman mu ga harkar karatun zamani. Wallahi Sudan ce farkon malaman mu, mu Najeriya. Mu Najeriya, Sudan malaman mu ce. Sannan duk malaman mu da aka ji da su, waɗanda an ka ce su je su ƙware da tsarin karantarwa na zamani, to duk Sudan an ka kai su. Ko su Shek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ji kansu, da su Haliru Binji, da suwa su shidda ko su tara da an ka ɗauke su Buktorela, Sudan an ka je an ka kai su, suka je sun kai course. Sannan da malamai 'yan Sudan da yawa da baya an ka ɗauko 'yan Misira. To sannan ɗalibai ga su can da karatun za addinin da na zamani. Allah kaɗai san Najeriya wanda ya ƙaru yau in za ka ɗauki irin dusso Sarki Lami Sanusi, Lamido Sanusi, wanda wani magana yana yi maka irin Sudan da yaka girgiza ma Sudan da ƙoƙarin su, wanda ka ga ƙasa kamar talaka ƙasa, amma ilimi wane mutum, babu wasa da harkar ilimi. Da ka ta jami'o'in su sai ka ga sha'awa. To muna roƙo ga Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba tasu. Allah ya kawo ƙarshen wannan musiba tasu. To abin na ƙarshe da zan cika, na san mintota na san abin na ƙarshe da zan cika, minti 10 ya rage mani. Na fara da minti abin nan ne, watan 35. To abin da za mu rihe da shi, yan uwa, wannan kaliya ta magana Turkiya. Mafi yawan mu gaskiya ba mu san menene matsayin Turkiya ba ma a yanzu. Ba mu san gwagwarmayar da 'yan Turkiya sun kai ba ta mai kai da siyasar musulunci. A jiya dai, 'yan uwa, Turkiya ita ce daular musulunci ta duniya. Turkiya ta riƙe musulmin duk duniya baki ɗaya. Ita waga Turkiya, ai an fahimta, ta riƙe musulmin duniya a lokacin da an ka samu Daular Usmaniya. Wannan daula ta Usmaniya wadda an ka kafa ta shugabanci musulmin duniya. Wani gari na nan wanda duk mai karatun hadisi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan gari, ya ce kuma al'umma ta za su ci wannan gari, shine birnin Kastantina. Sahabban Annabi, Allah ya da su, sun yi iya ƙoƙari. Duk futuhatu da an kai, Allah bai ba su dama ba. Daular Umayya ta zo shekara 80, Allah bai ba ta damar cin wannan birni ba. Daular Abbasiya ta zo ta yi shekara 600, Allah bai ba su damar cin wannan ba. Aka yi daular Buwaihi, daular Salajika, daular wacece wacece, sai watan daular Salahuddin Ayyubi, Sulahiya da mi, duk ba su samu damar cin wannan ba, sai da Allah ya kawo Daular Usmaniya. Ku ji mamaki, Daular Usmaniya wanda su Turkawa, wata kabila da aka ce ba Turkawa, Turkawan nan babu sahabi cikinsu, amma da baya sun ka karɓi addinin musulunci.
Kuma suka zo suka taimaki addinin musulunci. To sai suka ci, Allah ya sa ƙarƙashin sarki Muhammadu Fatih, Allah ya bada nasara, suka ci wannan birni na Constantina wanda annabi ya yi ishara da shi alaihi salatu wassalamu. Daga wannan lokaci wannan daula ta yi ta faɗaɗuwa a cikin Turai. Wannan birni fa yanzu shine ya zama Istanbul. Wannan birni na Constantina shine an kai mayamma da suna Istanbul. To sai suka cire daular musulunci daga Odarana da inda suke da su hedikwata, sai sun kamar da ita birnin Istanbul. To daga wannan lokaci Istanbul ta ɗauki jagorancin duniyar musulmi in banda yankunan da daular bata kai ba. Daga can aka naɗa jama'a, sai da ya zanda can aka naɗa sarki a kawo shi Makka. Da can ne aka ba da izinin a naɗa sarkin da an ka aje masarautar Madina, Suriya da ina da ina da ina, duk ƙarƙashin wannan daula, sai yankunan da ba su shiga ba. Daular nan ta yi faɗi, ta yi ƙarfi, ta fatattaki Turawa ƙwarai da gaske. Turawa sun yi hasa da wannan daula, ana ce mata daula al'aliyya, daula maɗaukakiya, daula maɗaukakiya. To sai wannan daula al'aliyya jarabawa da baya ta zo mata, Turawa sun yi mata taron dangi su ci ta da ƙarfi, ba su samu cinta da ƙarfi ba. Sai suka yi dubara ta hanyar hikima da dasisa. To ba dalilan faɗuwar daular za mu yi faɗi ba gaba ɗaya. Ƙarshe dai suka ci da ɗan mi aka cewa da ɗan gari akan ci gari, ta hanyar musanyar ɗalibai da sauransu, har sun ka samu mara albarka Kamal Ataturk da ire-irensa. Sai gashi an waye gari an hamɓarar da wannan daular jumhuri, an mai da ƙasar Turkiya jumhuriya. Ɗaya rana sai Turkiya ta an ka waye gari an kai sanarwa gidan rediyo. Abin gaba bai daɗe ba, wajejen 1920 zuwa 21, 22 an ka hamɓarar da daular. Shekara nawa kenan yan uwa? 100 fa. Sai an kai sanarwa an saki kowa. Misali kamar a ce yanzu ana Najeriya, kamar yadda aka yi wani juyin mulki an ka so a yi mana a ce amma hitar da mu daga Najeriya. To sai an ka ce an saki kowace ƙasa su je su ci gashin kansu, Turkiya yanzu ta zama jamhuriya. To sai an kai wata mummunar daula ta ilmaniyawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin na ba Allah ba annabi, suka yi mummunan ƙarhi, suka kafa wata gwamnati wadda an kai ta yanke malamai, aka rusa masallatai, an mai da masallatai gidajen biredi, an mai da masallatai cibiyoyin tarihi, an mai da makarantu, an mai da makabartu wuraren ƙwallo. Kai sai ka je cikin littafai ka ga lahanin da an kai mana lokacin da an kai wannan juyin juya hali da Turkiya ta koma jamhuriya. Aka ga kawar da sarkin musulmi gaba ɗaya, an ka ce yanzu ta koma jamhuriya, an soke shari'a musulunci. Ran an ka fara soke shari'a musulunci, hili an ka hito gare an ka ce an soke ilga'u shari'a al-islamiyya, daga yau an soke shari'a musulunci hili. Sannan an soke harshen larabci, da shi annabiyu, tunda ai larabci harshen addini ne, to ran an ka ce an soke shi. Sannan an soke karatun alkur'ani hili, an soke wa'azi, an duk irin waɗannan abubuwa shi kenan gaba ɗaya. Malaman da duk sun kai inkari a kashe su ko a aika su lahira. Sannan an soke hijabi, ko wace mace ta koma tsirara. Sannan an soke duk kaya masu alaƙa da musulunci. Sannan an haramta barin gemu, kaya ma sai an ka haramta, an ka komo ana sa kaya irin na turawa. Jama'a ba ku manta ba, ba da daɗiya ba an taɓa zaɓa 'yan majalisar ƙasa ko ta je da mi cikin majalisa, ta zo da ɗan kwali, mi an kai mata? Wannan ba a daɗe ba jama'a. An kai mata kuwa a cikin majalisa, aka kore ta, aka soke zaɓenta kan ɗaya tasa ɗan kwali. To amma duk sadda aka haka, Allah ya albarkaci ƙasar da wani malami wanda ana ƙyarga shi matsayin mujaddadi, nur watan abin nan Nuruddin, wanda aka ce ma Nurusi. Ina ji da duk kuna da tarihin wannan malami, ƙoƙarin da ya a cikin ƙasar nan. Ya yi ƙoƙarin tajdidin addini, ya farfado, amma dai ba su gushe ba sai da sun ka kashe shi. To ko da sun ka kashe shi, ya haska kama al'ummar musulmi akan cewa su tashi matsayin komawa bisa gajiya. To da baya sai suka ga cewa suna iya samar da canji ta ɓangaren siyasa, ta ɓangaren soja dai da sauransu. A'a, sojojin ƙasar da jami'an tsaron ƙasar sun mai da su ilmaniya gaba ɗaya, babu addini. Wanda ma cikin soja 10 da kyar za ka samu uku mai sallah. Amma wa 'yan uwa, kashi 99 fa na mutanen ƙasar Turkiya duk musulmi ne. To cikin ikon Allah sai Allah ya kawo Najmuddin Erbakan, Allah ji kanshi, shi ya fara yunkurin farko. To wannan ɗan taliki na yanzu almajirin Najmuddin Erbakan ne. Menene sunan wannan mai shugabancin wannan ƙasa a yanzu? Recep Tayyip Erdogan. In baka sani ba, gaya ma duniya gaba ɗaya Wanga Rajab sadda yana ɗan siyasa, kafin ya fara da ciyaman na local government, Mamlakatul Arabiyatu Saudiya, gidauniyar nan ta Sarki Faisal, ta taɓa karrama shi a matsayin ɗan siyasa musulmi mai kishi addini. Ka je ka bincika ga tarihi. Shi wanga kuma daga ciyaman ya fara,